Bari mu sake koma Najeriya, inda wata kotun sauraron ƙararraki kan laifuka na musamman da keta mutuncin yara ƙanana ta jihar Legas ta tura wani babban likita gidan yari bayan zarginsa da yin lalata ta baki da wata yarinya 'yar shekara 16. An gabatar da Dr. Olufemi Olaleye, manajin daraktan cibiyar gidauniyar kula da masu cutar daji, a gaban kotu. To sai dai a tsawon zaman da aka yi ya musanta zargin da ake masa. Ga wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ɗauke da ƙarin bayani.
A ci gaba da shirin da ake wa likitan na jihar Lagos Dr. Femi Olaleye da kotun laifuka ta musamman da ke Ikeja take sauraro dai ta zo yayin da ɗaya daga cikin shaidu ya faɗa wa kotun abin da ya sani kan zargi da ake yi wa likitan. Dr. Olufemi, wanda shine shugaban asibitin kula da cutar kansar idanu da kuma ake tuhuma ana zargin sa da yin lalata da 'yar uwar matarsa sautari da kuma ya shayi mata barazanar kashe ta. Ya bayyana gaban kotu a ranar Talata inda yanyar da abin ya shafa ta bayar da bahasi. Sai dai mai shari'a ya umarci 'yan jarida da su fita a lokacin da yanyar take shirin bayar da bayaninta. Wanda ake zargi ya yi lalata da yanyar ta baki dai tana da shekara 16 a lokacin da wani lamari ya faru, to amma a yanzu tana da shekara 18 ne. Sai dai daga baya alkalin ya umarci 'yan jarida su koma zaman kotun a lokacin da shaida na biyu zai bayar da bahasi. Lauya mai kare yara Mrs. Olabisi Ajayi Kayode, bayan zantawa da ta yi da yarinyar, ta gano wanda ake zargin ya ci zarafin yarinyar da yin lalata da ita ta baki. Ta kara da cewa bayan likitan ya biya bukatarsa ne sai kuma ya yi wa yarinyar barazanar da cewa idan ta tona asirinsa ga gwaggonta zai kashe ta da kuma janye ɗawainiyar kula da lafiyarsu. Ta ce mutumin da ake zargin ya so ya karkatar da hankalin yarinyar cewa babu wani amfani don ci gaba da kare budurcinta, inda ya kara da cewa 'yan mata tsaranta da suke a wannan shekaru sun kawar da budurcinsu. Lauyar ta ci gaba da cewa yarinyar ta gaya mata cewa likita ya bayyana mata idan ta rasa budurcinta ko kuma ta yi ciki zai yi ƙarya domin ya bata kariya. Babban likitan da ya yi amfani da matsayinsa na mijin gwaggon 'yar. Baristar ta kuma ba da labarin cewa lokuta da dama cikin dare wanda ake tuhuma na lallaɓa ɗakin yara inda yake umartar yarinyar ta haɗa masa shayi, wanda haka ya yi ta amfani da wannan dama don lalata da ita. A cikin faifan bidiyo da aka gabatar a ɗakin kotun, an jiyo irin damar da likitan ya amfani da ita har ya ci zarafin yarinyar, wanda ake zargin da ya musanta aikata wani lamari da ake tuhumarsa a kai. Cikin watan Disambar bara, matar wanda ake tuhuma ta ba da shaida akan mijinta a kotu cewa likitan ya sha baiwa yarinyar miyagun ƙwayoyi don ta yi barci a duk lokacin da yake so ya ci zarafinta. Kotu ta tsare wanda ake tuhuma a gidan yari har sai ya cika sharuɗan bayar da belinsa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.